Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fita tsiro, kashi na 18. Labarin ya girgiza Haulatu, ta taya ƙawarta jimami sosai, ƙarshe kuma ta nuna mata kar ta damu, kansa yawa. Ta shiga ɗebe mata kewa, har ta bata labarin ta yi waya har ma ta yi magana a WhatsApp amma bata hau ba. Hindatu ta taya ta da murna sosai. Zan hau kuwa yau ɗin nan, don Allah ki aiko min da hotunanki, kwana 2 ba a haɗu ba. Haulatu ta yi dariya, sha kuruminki, zan aiko miki yanzu kuwa don kan na manta. Daga nan suka yi sallama. Ai kuwa take Haulatu ta zaɓi hotunan ta waɗanda Safina ta yi mata a gidan gona da kuma waɗanda ta ɗauka a gaban swimming pool na gidan ta tura mata. Daga haka ta miƙe ta haye sama don ta ba Umma labari. Sai dai ganin Khalifa ya sa tana miƙa Umma waya, ta gaishe shi ya amsa ciki-ciki, sannan ta shige ɗakinsu. Kano. Hindatu na kwance akan tabarma a tsakar gidansu. Bata jima da saka data a wayarta ba ta shiga WhatsApp. Saƙonni rututu suka faɗo, har sai da ta zo kan baƙon namba da take kyauta da zaton ta Haulatu ce. Ganin shaidar kamar hoto ne aka turo. Ta buɗe su duka tana kallo. Ta waro idanu tsabar mamaki. Momi da ke zaune a gefe ta kalli fuskar waya ita ma. Wace ce haka ‘yar gayu kika samu? Ta dubi uwar baki a buɗe. Momi, baki gane ta ba wai? Haulatu ce fa, Haulatu Khalil, aminiyata. Momi ta karɓo wayar tana mata kallon ƙurilla. Ita ma ta sha mamaki tsantsa. Ikon Allah, ita kuma da suka bar nan, karuwanci ta faɗa? Hindatu wacce ta rasa bakin magana na ɗan lokaci sai a sanan ta magantu. Kai, a'a, ni na san har abada Haulatu ba za ta taɓa bin wannan layin ba. Dama ƙarshen waya da muka yi da ita kwanaki can, da na matsa mata akan ina suke, ta ce min tana wurin ‘'yan uwan mahaifiyarta. Kada a ce ‘yan uwansu attajirai ne. Suka dubi juna da Momi. Ai ku ya dace dai mu tabbatar. Wani gari ta ce suke? Wai Katsina. Maza kira wayar ta ku yi hira ki tambaye ta. Idan ma da hali aikin ga sai mu je mu gane wa idanunmu. Jan haka Hindatu ta jinjina kai. Haranta ta yi wa ƙawarta ta murna, muddin ya kasance abin da take tunani ne ya tabbata, ba wai zargi da mahaifiyarta take yi ba. Ta danna Haulatu flashin, ba a yi mintuna 3 ba ta biyo bayan kira. Ba su ko gaisa ba ta ce, ke Haulatu, ke ce kika zama haka? Da gaske ke na gani a hoton nan da kika turo min? Haulatu ta yi dariya. Ne ce Hindatu, kin ga ikon Allah ko? Na gani tabbas, amma dai dan Allah ina ne wurin da kika yi hoton nan? Haulatu daga can ta ɗan yi jim kafin ta yi dariya. Gidan wasu ne fa inda Umma ke aikatau. Suna da kirki dai. Duk wani gwanjon kaya da maci ma mai kyau suna bamu. Hindatu ta sauke ajiyar zuciya. Ta ɗan dubi mominta kasancewar suna da wutar sola. Sai ta girgiza wa uwar kai. Momin ta yi murmushi don dama ta sani ina Na'imata suka ga wasu dangi masu arziki duk bige ne. Bayan sun gama wayar, Hindatu ta labarta wa momi. Dariya sosai ta mugunta momin ta yi. Ahab, ni dai na sani. Ke dai ki sha kuruminki, arzikin da muka ɗanɗana a baya na yanzu sai ya ci ubansa. Bari a kwana biyu magulmata su rage tattaunawar nan. Zan je wurin na gangare ya haɗo mana wani aikin. Kuma ba da ma sai na alƙawarin sai na sa an karya masa arzikin nasa, mu ga ta tsiya. Ita dai Hindatu ta yi shiru bata ce uffan ba. Dan mutuwa fa. A can Kaduna kuwa, dan mutuwa ke zaune a falon gidansa da Hajiya Adama ta mallaka masa halak malak da ke unguwar Malali. Hatta da kujeru da labulaye babu abin da bata saka ba. Farko ma da ya buɗe ya shiga, ya ga irin kayan da aka zuba a gidan, sai da ya rikice ya fidda waya ya kira ta, don tabbatarwa da kansa ko tana sane da kuɗaɗen da ta kashe ta zuba kayan furnitures a gidan. A cewarsa idan ma manta ta bata sa an kwashe ba kafin zuwansa, to ta aiko a kwashe mata kar ta bi shi bashi. A lokacin dariya ta masa. Kar fa ka damu, wannan gida da duk kayayyakin da ke cikinsa ba komai ba ne a cikin dukiyata. Ko kaɗan ban girgiza ba, kai dai kai nazari sosai ina jiran ka. Gida irin wanda na mallaka maka, muddin ka bi shawarata, to na rantse maka sai dai ka zuba haya ko kuma ka bayar sadaka. Amma kai kam sai ka fi ƙarfin shigarsa. Ya zaro idanu a sannan, bai kai ga cewa komai ba ta yanke kira. Dan sanda suka yi waya ya nemi guri ya sheme akan kujera yana ta sake-saken zuci. Kai, kuɗi fa sun yi a rayuwa. Za ka zama abin da baka taɓa kawowa ba. Hatta siyasar da ka jima kana kwaɗayi, ko baka shige ta ba, za fa a dama da kai, tunda kana da silalla.
Haka zuciyarsa ta dinga raya masa abubuwa da dama, ya ji sosai son lamarin ya shige shi. Da haka jiki na rawa ya ɗau ya kira Hajiya Adama. Tana ɗaga tun kafin ya kai ga cewa wani abu, ta amshe, "Ka amince kenan?" Jinjina kai ya kamar tana gabansa. "Ƙwarai, na amince. Yanzu ya za a yi?" Yana jin sanda ta sauke ajiyar zuciya, murya cike da tsantsan farin ciki ta amsa. "Ka zo Kano jibi. Akwai taro da za mu yi. Zan gabatar da kai a nan. Ni ma kuma na san hakan zai sa na ƙara samun matsayi fiye da wanda nake a kai. Ka yi kyan kai da ka zaɓi hanyar jin daɗin duniya cikin sauƙi. Ƙwarai na taya kamar na Alhaji Ibrahim ɗan mutuwa." Wannan sunan da ta faɗi a ƙarshe ya ƙara jin zumuɗi da wani ƙwarin gwiwa kan hukuncin da ya yanke na bada kai bori ya hau. Dariya suka sake cike da jin daɗin nasarar da kowannensu zai yi nan ba da jimawa ba. Har suka yi sallama, wannan suna da Hajiya Adama ta kira shi da shi yana ta yawo a kwanyarsa. Ya furta a baki, ya kuma nanata a zuciyarsa, yana mai cike da jin annashuwa. Sai ya ji jibin mata masa nisa, ya sani kafin nan da jibin, tunani da mafarkin cikar burinsa tuni sun ramar da shi. Katsina. Umma ta dubi Haulatu bayan ta saurari duka labarin hirarta da Hindata daga bakinta. "Kin kyauta da kika ɓoye musu ainihin inda muke." Haulatu ta yi dariya. "Ai Umma, ni fa duk hanyar da mijinki zai samu labarin mu ba ƙaunarsa nake ba. Ballantana kuma Hindata da mominta, idan cin nera? Ni na san muddin mominta ta zo ta ga gidan nan, to fa sai ta ƙulla wani makircin. Sanin hali ai yafi sanin kama." Umma ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. A ƙasan zuciyarta dai tana ƙara godewa Allah da ya ƙara shirya mata ya. Duk wasu shirme da caɓa magana da take yi sun ɗan ragu. Duk da ko wasu lokutan idan ta yi wata kwaɓar sai ka fahimci da sauranta. "Umma," kiran sunanta da Haulatin tai ya katse zancen zucin da take. "Ni kan me zai hana ke ma ki koma makaranta? Zai ɗebe miki kewar zaman nan. Baba Alhaji ya ce ba a girma da neman ilimin addini." Wannan magana ta Haulatu ta ƙara sa Umma jinjina girman nisan da ta so yi wurin koyon ɗabi'un rayuwa da ma ilimin addini. Ita kam tana ƙara jin ƙaunar Baba Alhaji a ranta. Mutum mai hangen nesa da haƙuri da halin yara. Zai yi wasa da su kuma su yi raha. A yaransa kaf, baban kowa ne ya ɗauki wannan ɗabi'u nasa. Shi ma akwai son jama'a ga ilimin addini daidai gwargwado. "Umma, kin yi shiru," cewar Haulatin cike da magiya. Farin ciki ne ya cika zuciyata ganin ‘yata ta soma hankali. Yau dai ke da kanki da nake shan fama a baya akan ki je makaranta, ke ce kike ƙoƙarin nusa da ni na je? Allah abin godiya. Murmushi mai bayyana haƙwara Haulatu tai tana ɗora kanta akan kafaɗar umman ta dama. "Umma, ba burinki kenan ba? Kar ki samu damuwa, zan dinga iyaka ƙoƙari na wajen ganin na mai da hankali. Baba Alhaji ma ya yi alƙawarin muddin jarabawar mu ta fito, zai sa a nema min admission a Alƙalam in ci gaba da karatuna. Ke dai ki taya ni da addu'a, kin ji?" Ita ma Umma murmushi tai tana mai kauda ƙwallon da ta cika mata idanu ba tare da ta yarda sun zubo ba. Idan wasu lokutan ta dubi wannan sauyi na rayuwa da suka samu, sai ta ƙara fahimta a rayuwa ba a fidda rai da rahamar Ubangiji. Komai kuma yana da lokaci. Idan bawa ya haƙuri, to babu wani abu da ba zai zama tarihi ba. Babban burinta na gaba a duniya bai wuce ta ga auren Haulatu ba. Shirye-shiryen azumi ya kan kama. Ana gobe za a ɗauki azumi, Haulatu na zaune a sashen Baba Dakta suna hira da Mama da Safina, sai Radiya da wasu ‘yan mata su biyu na gidan, waɗanda ba wani sabo ta da su sosai ba. Sai dai a wannan rana sun ɗan sake. Ko da suka tsoma baki a hira takan amsa idan sun sa ta a ciki. Batun ankon ƙanne da yayyu mata ake yi da aka fitar na bikin Sarauda. Ɗayar mai suna Sadiqa tana ta kushewa, a cewa ta sam kala atamfa bai mata ba. Kowa dai na faɗa ra'ayinsa, a haka suka ji sallamarsa ya shigo falon. Gaba ɗaya suka waiga suna masu amsawa. Haulatu ko suna haɗa idanu ta yi saurin kau da kai. Ita kam ta shiga uku. Me ya kawo wannan mai nacin kallon garin yanzu? Tana ji ya ƙara so ana gaishe shi, amma ko kallonsa ba ta yi ba. Kusan shi ne ya kula ma bata gaida shi ba, don duka baki suka haɗa wurin gaishe shi. A zaton Mama har da ita. Mama ta kalle shi fuska a sake, daidai sanda ‘yan matan ke miƙewa su duka, a ƙoƙarinsu na fita a falon. "Mutanen Abuja, dama kana tafa baka sanar ba? In ce da ya lafiya." Zai da ya murmushi ya dakatar da ‘yan matan. "Kai, ina za ku je, ku yi zaman ku." Suka ɗan dubi juna jin wani bambara kwai. San ba su saba da zama a wuri ba idan yana nan. Kusan kamar wasu dodanni haka suke ganinsa shi da Khalifa da Sadauki. Gara ma Mu'az yakan sake idan ya ga dama. Idan kuwa sun kula ranar babu walwala a tattare da shi, to fa sukan kama kansu su ja baya daga shiga sabgarsa.
Haulatu kamar bata ji ba, ta yi gaba, yayin da su kuma suka dawo wajen zamansu. Ke, baki ji me aka ce ba? Ya yi magana cikin dakiya, don baya son fallasa abin da ke ransa. Haulatu, ina za ki je? Zauna mana ku ci gaba da hirarku, faɗin mama. Mama, zan je ne lokacin shan maganin Umma ya kusa, ne ke tunasar da ita. To je ki, idan kin gama kya dawo. Daga haka ta juya ba tare da ta ƙara kallon Zaid ba, wanda ta ji a jikinta ita yake kallo. Gaba ɗaya sai ya ji ransa ya ɓaci, ya bi ta da idanu har ta fice a falon. Shi kan ba abin ya bi bayanta ba saboda Haja, dan bai ga me zai sa ya shiga ɓangarenta ba. Are you okay? Ya ji tambayar mama a tsakar kai. Ya lamshe idanunsa kafin ya buɗe. Ya ƙaƙalo murmushin da bai kai zuci ba. Tsafta karanci akwai wata damuwa abin na a zuciyarsa. Sai dai kuma menene? Ba ta da masaniya. Har Safina ta kawo ruwa da lemo da kofi a tire ta ajiye a gabansa bai ce ufan ba. Gana haka ya sa mama ta dubi yaran, ta ce su ba su wuri. Dama su hakan ya fi musu daɗi, dan ba wani sabo suka yi da shi ba. Da sauri suka miƙe suka yi ɗaki. Me ke faruwa? Ko wani abu ya faru tsakaninka da Jalila? No Zaid, you have to control your feelings. Zai zama abin kunya wani ya ji kana son jikar Haja. Wani ɓangare na zuciyarsa ya kwaɓe shi. Nan da nan kuwa sai ta kansa game da wayan cewa ya buɗe gorar ruwa yana murmushi. Ko ɗaya mama, kawai dai na gaji ne, kaina na ɗan ciwo. Haka yau na tashi da shi. Mama ta bi shi da to, game da tambayarsa ko ya sha magani? Dan ita kan bata wani gamsu da abin da ya ce ba. Ai ba ta jin ko iyayensa sun yi masa karatun da ita ta yi masa. Yau ka shigo garin amma ko? Dan jiya da daddare mun yi waya da malama, ban ji ta ce kana hanya ba. Eh, yau na shigo, an jima zan bi jirgi na koma. Akwai wasu bayan Allah da nakan sallama a wani ƙauye kusa da Malumfashi, duk sanda azumi ya kusa. Nakan yi musu alheri haka. Wannan karan na mance da batunsu, shine dalilin zuwa na ba shiri, amma har na je na dawo. Ya faɗi haka ne don mama ta yadda babu wani abu da ya faru wanda ya silan zuwansa ba sanarwa. Ya kuma ci sa'a ta yarda da wannan, dan daga yanayin fuska da furucinta na cewar yanzu ta ji batu, ya sa ya gane. Shi kuwa dai ya sani ƙarya ne kawai, dan tun ana saura sati guda ma ya waya da wani yaronsa da ke ƙauyen, ya aika musu komai ta asusun banki. Sun kuma tabbatar masa matashin ya kai masa kayan masarufi na azumi, har suka dinga godiya sai da ya katse kira. Zuwa ya musamman dan ganin Haulatu, kuma ya ganta ɗin, amma ba irin ganin da yake so ba. Yana so ya faɗi abin da ke ransa, sai dai ya gwammace ya shiru gudun zubewar girmansa. Baya son raini sam. Sun ɗan taɓa hira da mama kaɗan kafin yi mata sallama ya tafi don samun zuwa ya shirin koma a nutse. Ya fito yana kai duba ga sashen Hajja, ya ji zuciyarsa na neman raunana. Wai wannan wani irin jarabawa ce haka yake fuskanta? Yarinya kamar wacce ta yi masa wani aikin? Daga gani sau ɗaya shi kenan? Ya biya susu ce? To ko dai ya samu Alhaji ya faɗa masa komai ne? No, ba zai yiwu ba. Ya ba kansa amsa a fili. Haka ya bar gidan da sake-saken zuci. Kano. Ranar da duniya aka waye gari da azumin Ramadan. A wannan ranar ce ɗan mutuwa ya shiga Kano ba tare da ya ɗau azumin ba, kamar yadda Hajiya Adama ta yi masa kashedi. Ko da a ce ma ba ta yi ba, ta sani bai damu da ibada ba. Amma gudun kar ma ya yi ɗin ya sa ta yi wa abin tufka. Daidai lokacin kuwa da bayan Allah suke harama zuwa masallaci don yin sallar isha bayan an kai azumi na ɗaya. A wannan lokacin suka shiga shirin tafiya can wani keɓantaccen wuri a dajin Allah don gabatar da uzurorinsu na duniya. Wuri ne mai nisa da zai iya kwashe awanni 3 zuwa 4. Hakan ce ta sa ɗan mutuwa ke tuƙin, sai Hajiya Adama a gefensa. Sai kuwa wata aminiyar ta 'yar ƙungiyar Zulaihatu. Suna tafi suna ƙara kwaɗaita a ɗan mutuwa irin alfarmar da zai samu da kwarjinin da zai dinga yi wa mutane nan da wasu 'yan lokuta. Shi kuwa banda washe baki babu abin da yake. Hajiya Adama ke ta nuna masa hanya har suka so keta daji. Sai da suka kai ga wani gida tafkeke mai ƙaton ƙyaure, sannan ta ce ya hon. Motarta da aka gani bai sa an buɗe ba, sai da suka sauke gilashi. Wasu jibga-jibga ƙatti su biyu masu gadin ƙyauren suka zuro kai. Ganin baƙon fuska ya sa suka dube ta. Kar ku damu, mun samu ƙaruwa ne. Suka ƙyaƙyace da dariya idan ka cire ɗan mutuwa, sannan suka ƙarasa aka wangale ƙyauren. Suna shigewa da motar aka maida aka rufe gam har da manyan padlocks. Ka cire takalmanka ka bar su a mota, faɗin Hajiya Adama cike da nutsuwa. Zuwa wannan lokacin gaba ɗaya ta fuskarta ta sauya. Wani irin ladabi ta soma kamar tana gaban uban dodo. Da mutuwa ya amsa da to.
Har zai fita ta ce ba a ɗaga murya, ba kuma a shiga da wayoyi. Baka isa ka ɗaga kai ka kalli sararin samaniya ba. Ladabi, ladabi, ladabi. Tana kaiwa nan, ta ajiye mayafinta, ɗan kwalinta da jaka da wayoyi. Ta cire takalminta ta fito a sannu-sannu. Yadda ta yi, haka ƙawarta Hajiya Zulaiha ta yi. Da mutuwa ya cire takalmin shi shi ma ya fito. Ya ga ba masu kaɗai ba ne a farfajiyar wurin. Manyan mutane da jallabiyoyi, wasu kuma da manyan riguna, sai masu sanye da kwat, haka suke tafi suna nufar cikin gidan. Madadin ya ga falo, sai ganin wani babban fili yayi. A tsakar wajen da wani ƙaton wuri zagaye, kamar rijiya, an jera kendir masu ci, sai fararen ƙyalle da kuma ja da baƙi, an yi wa kendir ɗin ado. Hajiya Adama suka tsaya can wani ɓangare mai ɗan tudu. Zai bi bayansa aka dakatar da shi. Da wata murya mara daɗi aka ce, "Kai, koma can baya, ba ka da daraja zuwa wurin can." Ba musu ya ja baya ya koma can gefe, sai ga jikinsa yana rawa, bai san yana da tsoro haka ba a duniya. Wani ihu suka fara yi suna kiran sunan uban dodo. Can hayaƙi ya turnuƙe wajen, sai kuma a hankali wani bango daga kusurwa ya soma buɗewa. Wani mutum ya fito jikinsa duk gashi, babu kaya, zir yake. Sai wasu mata su ma tsirara suna take mishi baya, har gaban wannan wuri mai kendira. Ya ga ana zubewa ana kai goshi ƙasa ana kwasar gaisuwa. Ba musu yayi irin yadda suka yi. Sai ɗan mutuwa ya ga wasu ƙatti tsirara sun shigo riƙe da wata ƙatuwar ƙwarya sun ajiye a gaban uban dodo. Can kuma wasu ‘yan mata suka soma zuwa suna rarrabawa kowa wani jan ƙyalle, ana ɗaura a kan goshi. Ana zuwa kansa, uban dodo ya ce a dakata. Da kakkausa murya ce, "Adama, fito nan da baƙonki." Jiki na rawa ta bi umarni ta fito, tana tafiya akan gwiwarta, har ta iso gabansa kanta a duƙe. Shi ma ɗan mutuwa sai ya irin nata. Yana zuwa aka bashi wani abu a ƙwarya aka ce ya sha. Ɗan mutuwa ya zaro ido. "Kai, jini?" Ya faɗi a gigice, har bai san sanda ya saki ƙwaryar ba. Amma bai kai ga zuwa ƙasa ba, Adama ta riƙe da sauri. Uban dodo ya daka masa tsawa. "Kai! A nan ba a yi mana musu. Buƙatar duniya ce ta kawo ka, dole ka bi dukkanin umarninmu. Idan kuwa ka ƙi, to haka yana nufin ka zaɓi mutuwarka a kan rayuwarka." Jan haka ɗan mutuwa ya ji hanjin cikinsa ya kaɗa. Ka bi umarninsa kaka ƙare masa musu. Idan ka ƙare kashe ka za a yi. Ko da ka fasa tun da ka shigo nan, ka sani cewa mutuwa ce za ka yi. Don haka ka yi duk abin da aka sa ka yi. Hannu na rawa haka ɗan mutuwa ya karɓi wannan jan abin. Zai yi yunƙurin amai ya ji an watsa masa bulala a gadon baya. A dole ya haɗiye abin da ya niyyar yi ya fasa. Uban dodo ya matso ya shafa masa wani jan abu a goshi, sannan ya ɗaura masa jan ƙyallen da kansa. A nan wurin aka fido wata akuya aka ce ɗan mutuwa ya kusance ta. Jiya kamar an ɗaure masa baki. Do abin da aka ce ya yi, shi kawai yake aikata da rawar jiki. Sai da ya har ya gama, kafin uban dodo ya bada umarnin a yanka akuya. Jinin akuya aka ba uban dodo ya shanye shi tas. Nan fa aka yin wani irin ihu mai nuni da taya ɗan mutuwa murnar shigowa ƙungiya. Za ka yi kuɗi Ibrahim ɗan mutuwa, za ka samu arziki don kana da sa'a a rayuwa. Za ka yi aure, sai dai ka sani, abin da ka fara haifa da matarka zai kasance mallakinmu, ya kasance ƙarƙashin ikonmu. Kan ɗan mutuwa ya kulle, jiki na rawa ya ce, ai ni ba ni da wacce zan aura yanzu. Wata irin dariya uban dodo ya kafin ya murtuke fuska. Kana da mata, kana da ‘ya. Abin da ya sa ba mu ce ka kawo ‘yarka ba, saboda namiji muka fi buƙata a farko da za mu salwantar. Ko makusanci, ko ɗan uwa, ko babban amini. Kai ko baka mallaki ko ɗaya ba. Mun hango cewa nan gaba kaɗan za ka yi wani auren, za ta haifa maka namiji. Daga ranar da ya zo duniya, za ka ɗauko mana shi ka kawo, ko wanka kar ka bari a yi mishi. Wannan shi ne kashedin. Abu na gaba kuma, ka je ka tono sabon kabari, ka ciro mana harshen wannan gawa. Za mu yi maka babban aikin da za ka samu duniya a tafin hannunka. Dan mutuwa ya yi tiris. Tabbas so da yawa ya taɓa yi wa Adama aikin zuwa saka layu a bakin gawa. Amma ciro harshe? To idan kuma haƙasa bata cimma ruwa ba fa, aka kama shi. Sai kuma da ya ji zuciyarsa ta bushe. Ya ji babu abin da za a ce ya yi ya kasa. Ya shirya komai, muddin zai yi wannan kuɗin. Nan take cire wasu wasi, ya amince da buƙatar uban dodo. Daga nan aka yi abin da ya tara suna jin matsalar kowa tare da basu mafita. Sai ma ɗan mutuwa ya ji nasa ma da sauƙi, don ciki har da wanda aka ce ya kawo kan matarsa. Wata kuwa cewa aka sai ta sadu da sirikinta, mijin ‘yarta, sannan ta kawo musu maniyyin, za ta cimma wani buri nata na duniya.
Haka aka watse daga taro, sai dab da asubahi suka shigo cikin gari. Hajiya Adama na jinjina yadda aka ƙara mata matsayi, ta ƙara zama a sahun mutanen da ake ji da su a wurin, saboda ta kawo sabon ɗan bauta. Wai na ce ba, ina masu son yin kuɗi, burinsu su fantama, su shiga duniya, su yi rayuwa ta jin daɗi, duk inda suka ga mai kuɗi ya dinga burge su yana ba su sha'awa. To ku zo ku ji, ba kowane kuɗi ne ake samun shi ta hanyar halak ba. Wani idan ya gaya maka yadda ya yi kuɗi, sai ka gwammace ka zauna a talakanka, ya fi maka rufin asiri da kwanciyar hankali. Don haka duk sanda za mu nemi kuɗin, mu dai yi fatan rufin asiri, mu yi fatan na halak. Don wata dukiyar, halaka ce. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.